أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، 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 أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين. أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين، أبد والله ما ننسى مصابك يا حسين.
بتربتك يعفر جبينه، انت مصباح الهدى وبيك اهتدينا، للنجاة محبتك صارت سفينة، لعوفك سيدي عمره خسارة.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه. السلام عليك يا أبا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك، عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار، ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. Yan uwanmu masu kallonmu masu girma, muna muku barka da sake saduwa da ku a wannan lokaci mai daraja, kuma kuna tare da wannan tasha taku mai daraja, watakan Alwilaya TV Hausa, wacce take ɗauke muku da shiri na musamman mai taken Misbahul Huda, wanda kuma wannan shiri ya kasance na zo muku a wa'innan ranaku na Ashura, wanda malam ya kawo mana bayanai da dama akan abin da ya shafi ita wannan waƙi'a ta Ashura, da kuma abin da ya shafi Imam Hussein alaihi salam, da abin da ya shafi gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da irin abubuwan da suka kasance ana ma Ahlul Bait alaihi salam na jirkita dukkan al'amarin falalolinsu da kuma canza addinin ma gabaki ɗaya, da kuma dalilin da ya zama meye dalilin fitar Imam Hussein alaihi salam da tsayuwa da ƙin miƙa wuya ga wa'innan azzalumai ɗin. To muna tare dai, duk da haka muna tare da shi a Sheikh Muhammad Awal Ibrahim, wanda shi ne ke gabatar mana da wannan shiri, kuma yanzu insha Allah za mu koma gare shi domin mu ji abubuwan da za su ya zo mana da shi dangane da wannan waƙiya ta Ashura. To Allah gafarta malam, barkan ku da zuwa.
Barkan mu da warhaka.
Sannun ku da zama malam. To Allah gafarta malam, da yake akwai magana ɗin ayar mawadda wadda jiya ma kun yi magana ɗin ta haka akan abin da ya shafi mawadda da Allah subhanahu ta'ala ya nema cewa manzon Allah ya nema daga mutane mabiya al'umma cewa su so 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan nema ɗin da Allah subhanahu ta'ala ya ce a yi, wannan umarni da Allah ya ba da cewa a so 'ya'yan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to malam, za mu so mu ji shin wannan abin ya tabbatu ko yaya abin ya kasance?
Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa atammil mursalin habibi ilahi alamin abil qasimi al-mustafa Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli
ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى واجعل عواقب أمورنا خيرا برحمتك يا أرحم الراحمين. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Muna ta'aziyya ga sahib al'asri wa zaman da ɗaukanin musulmi baki ɗaya, kamar yadda muka saba, tun da muna cikin ranaku ne na ta'aziyya. Kullum ya kamata mu gabatar da ta'aziyyar mu ko don mu samu lada ga su waɗannan tsarkakan bayi na Allah subhanahu wa ta'ala. Musamman kuma muna ta'aziyya ga manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da ahlul baiti ga baki ɗaya. Haka ne, kamar yadda jiya gabata, mun ɗan shigo da ayar da take faɗin cewa ya kamata, ko ce wajibi ne ma ga al'umma su zamanto suna girmama 'ya'yan ma'aiki, zuriyar ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wajibi ne, tunda ya zo a cikin Alƙur'ani, umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala. Duk irin wahalar da Allah ya sa manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam yake gudanarwa domin ya ga ya yada wannan addini na musulunci, an kula da shi, an kiyaye shi. Allah ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam bai buƙatar komai daga ɓangaren mu, bai san wai sai mun biya shi akan aikin da yake yi, bai buƙatar haka. Kawai dai abin da za ku yi mishi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, ku kula, ku girmama, kar ku cutar da 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wannan ayar ya kamata lalle mu ƙara karanta ta a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, mu gani ina ayar take. Sannan mu ɗauko ko da tafsiri guda na daga cikin manyan-manyan tafasirai, amma ɓangaren hanya ta Ahlus sunna alaihi, ai ko mu ce sunna wadda Sunna ta manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda suna kiran kansu Ahlus sunna ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
a take makaranta ta Ahlus sunna.
Sannan mu karanta kuma ko da wata riwaya ce wadda tana ƙara ƙarfafa abin da shi wannan mai tafsiri ya faɗa. Sai mu shiga gafata malam cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, mu karanta mu samu albarka. Gashi a gaba gare mu, mujalladi na kenan mu ce jildi na farko, bango na farko na littafin da za mu karanta na littafin Allah subhanahu wa ta'ala. Gashi nan, wanda waƙafi ne na Haramain wanda suka buga, kuma suka ce bai dace a sayar da shi ba, saboda sun yi shi ne hidima saboda musulmi. To, a cikin wannan littafi ɗin, wannan bugun wanda aka yi, gashi nan, wanda idan mutum na da irin rubutu na Uthman Taha, kenan shafi na 486. Cikin wace sura? Suratu Shura. Suratu Shura, juz'i na 25. Aya ta nawa? Ta 23. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, dhalika alladhi yubashshiru Allahu ibadahu alladhina amanu wa amilus salihat. Sai ya ce: Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba wa man yaqtarif hasanatan nazid lahu fiha husna inna Allaha ghafurun shakur. Ga ayar kamar yadda muka karanta. Abinda muke so ya zama abin lura, gashi nan, wannan wanda muka sama shayi ja: Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wannan aya a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda muka yi ishara, gashi nan shahin da juz'in da sura da kuma lambar ayar 23 cikin Suratu Shura. Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa: ka faɗa musu, la as'alukum alaihi ajra, biskan wannan abin da nake yi.
Ya kai manzan Allah.
Ya kai manzan Allah, ka ce musu biskan wannan aiki da nake yi, ban tambayar ku.
Ma'ana aikin da manzan Allah yake na isar da saƙon
na isar da saƙo da duk wannan wahala da ya ta yi.
Da shiryar da al'umma.
Duk wahala da manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ta yi na isar da risala, na isar da saƙo, ko da zahi ake ba zai ji wannan zahin ba, tsananin zahi, ko da tsananin sanyi ake ba zai kula da tsananin sanyi ba, ko da ana jifa shi, ana bugun shi, ana musguna mishi, ana gaya mashi baƙaƙen maganganu, amma duk da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai buƙatar wata kyauta, wai mi mishi wata babbar hidima na wani abin duniya, bai buƙatar wannan.
Wanda kuma gafarta malam, wanda abin da ya fi zama al'ada shine yayin da wani mutum ya zo muku da wani alheri, akwai buƙatar ku ba da tukuici na wannan alherin da aka zo
Kamar da muna gani duk wasu manyan mutane irin ko malamai ne, za gani ai ana musu hidima tunda suna ƙoƙarin shiryar da al'umma. Abin da ya kamata damun mutanen gari, tunda sun ba da lokacin su ga sun shiryar da ku, me za ku yi musu? To ku kuma abin rayuwa wannan sai ku ɗauka ku ba su don ku sauwaƙe musu, don ya zamanto sai sun je sun nemi abin rayuwa kuma su zo su karantar da ku. Duk da ya kamata malamai su kan kansu su nema da kansu, ba wai an ce su yi zanne ba mutane su yi ta masa hidima suna ba su ci suna ba su sha, a'a, amma dai su yi musu hidima wannan alama ce ta girmamawa, don girmama malami wannan wani abu ne wanda musulunci ya zo da shi. To amma dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi da yake shi shine manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi wasallam, shi bai buƙatar wani wai sai mun sai mishi wani abin duniya, shi ba abin duniya ya dame shi ba. Amma ka ji abin da Allah subhanahu wataala ya ce a girmama makusantan shi, iyalan shi. To za mu so mu san su wane ne iyalan nan na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A cikin tafsiri na Ahlus sunna kamar yadda muka ce za mu yi ishara a kan shi a yau bi idhnillahi ta'ala. Littafin da za mu karanta babu kamar wanda za mu karanta shine littafin Al-Kashaf na Zamakhshari. Ga littafin gaba gare mu, Al-Kashaf an haqa'iqi ghawamid at-tanzili wa uyunil aqawil fi wujuhi at-ta'wil. Duka wannan ta'arifin shi ne da taɗa shi da aka yi, saboda yana da muhimmanci sosai ɓangaren Ahlus sunna wal jama'a, ko kuma ce Ahlus sunna. Al'allama wanda ke Jarullahi Abul Qasim Muhammad bin Umar Az-Zamakhshari, wanda an haife shi, mun taɓa karanta wannan, an haife shi gashi hijira tana 467, wanda ya rasu hijira tana 538, wanda kenan mutumin ƙarni na biyar ne, ya rasu kuma cikin ƙarni na shida. Wanda ga wanda suka haƙaƙa shi littafin. Sannan wani juz'i ne? Aljuz'ul khamis, juz'i na biyar. Idan mutum na da irin wani littafin sai ya ɗauko wani littafin aljuz'ul khamis na Alkashaf na Zamakhshari. Cikin wannan littafin ga abin da ya zo, yana son ya yi mamu bayani bisa kan menene ma'anar alqurba, mawaddata fil qurba da Allah subhanahu wataala yake cewa. A nan wurin sai fara da wasu isharori guda biyu masu muhimmanci wanda za mu so mu yi ishara a kansu, musamman wanda suke karatun nahau don su karu, kamar yadda mun taɓa gabatar da irin wannan fawa'id ɗin.
Kuma dama Allah gafarta mana, shi wannan tafsirin tafsiri ne wanda yake na abin da ya shafi duk abota masu neman sanin abin da ya shafi lugar larabci.
Lugar larabci sosai.
suna da buƙatuwa ga komawa ga
Yana ishara kan nuqat, abubuwa masu muhimmanci ba su kan ɓangaren nahawu, saboda shi nahawu idan in baka san shi ba, baka ma fahimta harshen larabci, baka iya fahimta ma me ake cewa magana ta larabci, in kuma baka iya fahimtar littafin Allah subhanahu wataala. Shi yasa dole mai tafsiri ya kasance ya ƙware cikin nahau da sauran wasu ababe irin su balaga, irin su sarf da sauransu. To musamman dai shi nahau. To shi wannan mai littafin kamar yadda kuka faɗa, lalle mutum idan yana son ya ƙaru da harkar janibin luga, to yana ishara sosai duk lokacin da zai zo tafsiri na aya na ayoyi na Allah subhanahu wataala, yana isharori a kansu. To illal mawaddata fil qurba, gashi nan da ya zo zai fara bayani kan minin illal mawaddata fil qurba, sai ce wannan kamar istithna ne wanda ya zo a cikin wannan aya. Kamar yadda muka san istithna, kamar ka zo da magana sai ka fitar da wani abu daga ƙarƙashinta. Kamar ka ce misali la ilaha illallah, ka gani la ilaha sai ka ce illallah, ko ka kore duk wani Allah sai ka ce sai dai Allah, Allah ɗaya, babu wani Allah sai dai Allah ɗaya. Ko kuma ka ce la as'alukum alaihi ajran, kamar wannan sai ka ce illal mawaddata fil qurba, ban tambayar ku wani biya, wata kyauta, wata lada, ban buƙatar wani abu kan wahalar da nake yi, sai dai shine illa, sai ka hidda cikin wannan kenan, ban buƙatar ku da wani abu sai dai ga abin da nake so wurin ku. To wannan shine ake ce ma istithna, ka kawo wani abu kuma sai ka fitar da wani abu. Ka zo da Mustathna minhu, sai ka zo da mustathna. Kenan ka fara zawa da wani abu, shine wanda suke ce ma mustathna minhu. Sannan ka zo da abin da zaka hiddawa, shine mustathna.
Shine za ka yi za ka yi Istithna'i din.
Zaka fitarwa daga cikin shi. Zaka istithna'in shi. To shine suke cewa, shine ke cewa nan wurin muna iya dan muna da cikin istithna akwai istithna guda biyu. Akwai istithna muttasil, akwai munqati. Akwai wasu aqsam ma daban, amma wanda yake ya shafi wannan aya din su kaɗai za mu ishara. Kenan da muttasil da munqati. Shi me mu'amalan muttasil? Muttasil shi mustathna minhu ɗin nan wanda za a fara kawowa. Shin wanda aka zo aka hidda ɗin nan wani yanki ne daga wanga koko ba wani yanki ba ne daga gare shi? In wani yanki ne daga gare shi, Jinsin shi ne ko ba jinsin shi ba ne?
jinsin shi ne.
In jinsin shi ne, wani yanki ne daga wani ɓangare ne daga cikin shi aka fitar, to shine sai a ce ma wannan istithna din muttasil ne. Kamar in ce maka akrimin nas, akrimin nasa illa al-fusaq. Misali, ina ce ka girmama mutane sai dai fasikai daga cikinsu, banda kenan, banda fasikai daga cikinsu. Ka girmama mutane. Kaga mutane su ne mustathna minhu wanda na fara kawowa, amma wanda na fitar daga ciki su ne fasikai. Su ne ake ce ma wanga shine mustathna, wanda an fitar da shi daga mustathna minhu.
Minhu, na'am. Tunda su fusak daga cikin jinsin mutane ne.
Yawwa, fusak daga cikin mutane aka fitar da su. Kaga ya zama muttasil kenan. Wanga istithna ya zama muttasil. A wani lokaci kuma baya daga cikin muttasil, kamar shi mustathna minhu wani abu ne can daban wanda kuma aka hidda aka fitar. Ana iya fitar da wani abu wanda bai da ma alaka da wanga. Kamar ka ce ba ni da kuɗi sai dai kaya. Misali, kaga kuɗi daban, kaya daban, ba jinsi ɗaya ba ne. Da kamata in kana son ka kawo jinsi ɗaya, kana iya cewa ba ni da kuɗi sai dai ₦5 misali. Kaga ₦5 a cikin kuɗi ne, shine muttasil. Amma in ka zo ka ce sai dai kaya, wannan munfasil kenan, saboda mustathna minhu daban yake kuma mustathna daban yake.
Ya zama munqati kenan.
Ya munqati kenan, ba muttasil ba. To shine yake cewa duka wannan aya ta cikin ayat mawaddatul qurba, cikinta muna iya fassara ta da muttasil da munfasil. Wani abin mamaki, ta game duka kenan. Koma da wani ɓangare ka kalle ta, har ka da girmama makusanta na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya zama wajibi gare ka. Ittisal, istithna, muttasil ne ko munfasil, duka tana ɗauka wannan aya. Sai shine ke cewa yajuz, gashi na makaranta, yajuz an yakuna istithna muttasilan, yana yiwuwa ya zama muttasil. Kamar in ce ba ni da kuɗi sai ₦5, muttasil kenan. Shine ce to in muka ɗauke shi muttasil, yaya zai ba da ma'ana ita wannan ayar? La as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba, zai zama la as'alukum ajran illa hadha. Kenan ban buƙatar ku da wata gudunmuwa, wata lada, wani ajir, ban buƙatar ku sai dai wanga. Kenan wannan mawadda ɗin shi ma yana daga cikin ajir. Kenan mun ɗauki soyayyar 'ya'yan ma'aiki kamar wata lada kenan, tunda yana cikin jinsi guda kenan. Ladan nan mawadda fil qurba ita ma lada ce, tunda an fitar da ita daga ajir, daga lada. Kenan ita ma ta zama muttasil. Kenan duk abu ɗaya ne. Kenan nan mun ɗauki ladar da kuma soyayyar da ya kamata a yi ma 'ya'yan ma'aiki duk suna cikin lada. Duk da yake cewa, sai ya ƙara cewa duk da yake fil haƙiƙa wa huwa an tuwaddu ahla qarabati, shine ku so, ma'ana shi zai ba da kenan ku so 'ya'yan iyalan gidana wanda suke kusa da ni. Shi ne ke cewa walam yakun hadha ajran fil haqiqa. Duk da dai in muka ɗauki soyayyar 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, rashin cutar da su ba wai lada ba ne, fil haqiqa ba lada ba ne, amma muna iya ɗauka cewa in mun ɗauke shi muttasil ne, istithna muttasil ne, kenan shi ma kamar lada ne. Shi ma idan muka yi shi kamar mun biya ma'aiki ne, kamar mun bashi wata kyauta ce, wata gudunmuwa kan wahalar da yake yi. Duk da yake ce fil haqiqa ba wai gudunmuwa ba ce, amma muna iya ɗauka shi istithna muttasil.
Me yasa ya ce, me yasa za mu ɗauka cewa hakikatan ba wai lada bace soyayyar 'ya'yan ma'aiki, girmama su, rashin cutar da su? Me yasa ba wai lada ba ne shi fil haƙiƙa? Ɗauka dai ne za mu yi. Li'anna qarabatahum, saboda hakikatan jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam kamar su ma makusanta su ne. Jikokin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam makusantanmu ne, saboda duk daga jinsi guda muke ai, ko? Mi Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa khalaqakum min nafsin wahidatin, ko? Allah ya halicce mu daga rai ɗaya, shine annabi Adam. Mu duka daga cikin jinsi guda muka hito, mahaifin mu ɗaya, mahaifiyar mu ɗaya, Hawwa. Hakikatan haka nan ne. Fakanat silatuhum lazimatan lahum fil muru'a. Saboda haka kenan a nan wurin sada zumunci wanda ya kamata sahabbai da mu da su baki ɗaya ya kamata mu yi, sada zumuncin da ya kamata mu yi gare su, ga 'ya'yan ma'aiki, wannan saboda a cikin mutunci, a cikin 'yan uwantaka, wannan wajibi ne gare mu.
Ma'ana dan uwan mutum ya mutunta dan uwan shi, sada zumunci da dan uwan shi.
Yawwa.
Mutum.
Mutum dan uwan mutum ne, ya girmama dan uwan shi. To kaga kenan a nan wurin zuwa nan mun kare bayani kan harka in mun ɗauke shi muttasil, istithna muttasil, mun ɗauki kenan lada, cikin ladan nan mun hiddo akwai soyayya ga 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To wani lokaci muna ɗauka cewa tunda kamar haka ɗin ma ne ya kamata ya zamo istithna ya zama munqati, ma'ana jinsin mustathna minhu daban yake da na mustathna.
Na'am.
Kenan abubuwan daban suke. Mu ɗauki kenan lada daban take, sannan soyayya ta jikokin ma'aiki, ta makusantan ma'aiki, shi ma daban yake. Kamar yadda muka ce ba ni da kuɗi sai dai mi kaya, kaga nan wurin kuɗi da kaya daban-daban suke. To muna iya ɗauka wannan aya shi ma ajar daban, soyayyar makusantan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam shi ma daban. Shi ne ke cewa wa yajuzu an yakuna munqati'an, gashi nan. Me ma'anar shi idan ya ba da zama, ya ba da munqati? Ay la as'alukum ajran qat, ban tambaye ko wata lada, asalan ban buƙatar wata lada. Wanda zai zo zan zo da shi yanzu ma menene shi? Ba lada bace, tunda mun ce munqati ne. Ban tambaye ko wata lada, asalan ban san wata lada wurin ku. Walakinnani as'alukum an tuwaddu qarabati, sai dai ina tambayar ku, ina roƙonku, abin da nake so a wurinku, ku so makusantana kawai. Kenan soyayyar makusantana bai daga cikin lada. Alladhina hum qarabatukum wala tu'dhuhum, ga babban magana, wanda su kan kansu makusantanku ne. In dai kun duba hakikatan makusantanku ne, bai kai ma sai na ce ku so su ba, ku girmama su ba. Shine mai littafin Alkashaf, wato Az-Zamakhshari, yake cewa wala tu'dhuhum, kar ku cutar da su. Tunda ba yiwuwa ka ce kana son su kuma kana cutar da su. Ba yiwuwa mutum yanzu sahabbai suna son Imam Hussein alaihi salam kuma gashi sun kashe shi. Ba yiwuwa. Ina soyayya take? Kamar da mu ma yanzu magana da muke ma kanmu, ba yiwuwa mu ce muna son ma'aiki, muna son iyalan ma'aiki, kamar da aya take umarnin mu mu so su, mu girmama su, kar mu cutar da su, amma kuma wasu sun kashe su kuma mun zo muna murna.
Kamar muna tare da su, muna
Kamar muna tare da su kenan, kamar mun goyi bayan abin da suka yi, ko kuma mu nuna ma abin ma bai ma faru ba. Yanzu haka nan mun so jikokin ma'aiki, mun so iyalan ma'aiki, ba mu yi ba. Kenan kamata wannan watan gaba ɗaya ya zama ma wata na baƙin ciki gare mu duk farkon shekara, tunda shekarar musulunci tana fara da Muharram. Muharram kuma shine watan da aka kashe jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Ya kamata kenan mu fito mu nuna baƙin cikin mu. Wannan shine ke nuna muna so ga 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tunda umarni ne na Allah. Gashi muna karanta fassara na aya alqur'ani wadda mun nuna ta gata nan cikin suratul Shura: qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba. Da kowane ɓangare muka kalle ta, istithna muttasil ne ko istithna munqati ne, abin da dai ake so gare mu, mu girmama 'ya'yan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine sai ya ce, tunda adatan mai tafsiri idan yayi fassara Zai nemo riwaya wadda za ta ƙarfafa abin da ya faɗi.
Na'am.
Zai kawo wata riwaya shine a ƙarƙashin wannan aya ɗin sai ke cewa wal murad fi ahli qurba, gashi nan muna iya karanta tare a cikin wannan littafi ɗin.
Na'am.
Sai ke cewa wa ruwiya annaha lamma nazalat, lokacin da wannan aya ta sauka, qila ya Rasulallah, sai aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunda mu ma kan ga muna son mu ji daga bakin ma'aiki, ya Rasulallah, su wane ne makusantanka? Ka faɗa mu su wane makusantanka. Man qarabatuka haula alladhina wajabat alaina mawaddatahum. Su wane ne makusantanka ya Rasulallah, waɗanda suka zama wajibi mu so su? Su wane ne ya Rasulallah? Muna son mu sani. Ya ayyana mu su wane ne. Shin gaba ɗayan iyalan gidan shi ne? Ɗauko tun daga matan shi, duk dai wasu makusantan shi. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, kamar yadda mai Kashaf ya zo da shi gashi a cikin littafin shi, kala manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ga abin da ya ba da amsa. Ba muna son maso zuriyar ma'aiki ba don mu girmama su, to ga su. Kala Aliyun, Imamu Ali, wannan wanda muka ta maimaita muku falalar shi da makamin shi da matsayin shi a wurin ma'aiki, a wurin ma Allah subhanahu wataala. Qala Aliyun, farko Ali, wa Fatima, sannan da Fatima, wa binahuma, da 'ya'yansu, wa binahuma, da 'ya'yansu. Kafata malam sai ya kawo wata lamba ga ta nan, shi Zamakhshari, wato ita ce 1370 ko?
Na'am.
Me yake nufi? Mu sauko ƙasa mu karanta kenan wannan lambar da ya kawo, mu duba ta nan cikin hamish. Mu duba muka sai a akhrajahu at-Tabarani, ya ce wannan hadisi da na kawo Tabarani ya zo da shi a cikin mu'jam ɗin shi, juz'i na 11, shafi na 444.
Na'am.
To yanzu mi za mu mu garzaya mu je wajen at-Tabarani, mu je mu gani haka ne.
Na'am.
Ya zo da wannan riwaya kuma a cikin juz'i na 11, shafi na 444. Mu je mu gani, mu karanto, shin haka ne manzo Allah haka ya arrafa, ya bayyana
cewa wannan su ne ahal bait ɗin shi, qaraba ɗin shi.
shine To ga littafin Al-Mu'jamul Kabir lil Hafiz Abul Qasim Sulaiman bin Ahmad At-Tabarani, gashi gaba gare mu littafin.
Na'am.
Wanda an haife shi hijira tana 260, ya rasu 360, wanda muka ce yayi karni guda kenan. Littafi na Aljuz'ul Hadi Ashar, gashi na 11, kamar yadda Zamakhshari ya rubuta can na 11. Yanzu za mu gani cikin bango na 444.
Shafi.
Shafi kenan. Annashir wadda Maktabatu Ibn Taymiyya ita ta ɗauki yaɗa wannan littafin. Duk muna cikin littafai ne na Ahlus Sunna wanda ya kamata mu tabbatar da haka nan. To yanzu ga littafin, ga shafin 400 da nawa da 44, gashi. Ga riwayar ta 12,259.
Ga shafi nan a ƙasa.
Ga shafi nan a ƙasa, shi ma mutane su duba da kyau su gani. Ga riwayar an Ibn Abbas, mu karanta daga nan. An samu daga Ibn Abbas, qal lamma nazalat, lokacin da waga aya ta cikin Suratu Shura ta zo, qul la as'alukum alaihi ajran illa al mawaddata fil qurba, qalu ya Rasulullah. Sai sahabbai suke tambaya dan saboda suna son su kiyaye dan su yi aiki da waga aya. Mu ma kama haka, kama abin da muke son mu zanki muna aiki da ayoyi ne na Allah subhanahu wataala.
Tunda ba wai Qur'ani kawai in ya sauka karanta shi za a yi ba kawai a wuce.
A wuce.
Ana buƙatan a yi aiki ne, a aikata.
Yawwa, mu san su wane ne. Kuma wannan shine dama hankali yana kama haka nan. Sahabbai ya kamata su tambaya, kuma gashi sun tambaya. Sun samu mu amsa. Qalu ya Rasulullah, sai suka ce ya Rasulullah, man qarabatuka haula alladhina wajabat alaina mawaddatahum. Su wane ne makusantan naka, waɗannan waɗanda ya wajaba a gare mu mu so su, su wane ne? Qal, sai yake faɗa yake cewa Aliyun. Ka gani daidai yadda dai mai littafin Zamakhshari, mai littafin Kashaf az-Zamakhshari ya zo da shi.
Yadda mai littafin Kashaf ya
Aliyun wa Fatimatu wa ibnahuma, da 'ya'yan su Ali da Fatima radiyallahu anhum.
radiyallahu
To yanzu tambaya, Imam Hussein alaihi salam Ɗa ne ga Imam Ali da Fatimatu Zahra.
Na'am.
Ko ba ɗa ba ne gare su?
Na'am, ɗa ne.
Ɗa ne gare su. Akwai wanda yake shakka? Babu. Kai, ashe da ma a ce ko da wannan riwaya kaɗai ta zo cikin riwayoyi game da su waɗannan makusanta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ta ishe su, balantana irin falaloli wanda mun karanta cikin darussa da suka gabata.
Ko Imam Hussein lokacin da yake bayani a gaban su wa'innan da suka zo kashe shi a Karbala, da ya musu bayanin cewa shi ne ɗan Fatima, ai ba su ce ba haka ba ne.
Aha, ba su mashi gardama ba ko?
Ba wanda yake shakka cewa shi ɗan Fatima ne.
To yanzu gafata malam, wannan haƙiƙa da muka karanta ta ƙara tabbatar mu da cewa soyayya ga makusanta iyalan annabi, ko mu ce soyayya ta makusantan annabi, iyalan gidan shi, wajibi ne akan kowane ɗa musulmi wanda ya imani da littafin Allah. Wajibi ne.
Dogaro da wannan aya.
Saboda aya ce, kuma mun ga fassara ta a cikin littafi, kuma mun ga riwaya wadda mai fassara ya zo mun karanta a cikin littafin da ya ɗauko. Yanzu me ya rage mamu? Yanzu mu zo mu aza sahabbai ga ma'auni mu gani shin dukansu sun nuna soyayya? Sai mu ga ashe ba su nuna soyayya ba wasu daga cikinsu. Wasu daga cikinsu sun kashe jikan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, wanda yin haka nan babu shakka kai ko magana kai musu mai ɗaci ka cutar da su.
Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa kukan Imam Hussein yana cutar
Yana cutar da shi. To kai mishi magana mara daɗi ka cutar da shi. Kamar da muka san yanzu ba yiwuwa ka ce kana ƙaunata, kana sona, amma sai in ga yaro na kana mishi magana wadda tana musguna mishi, tana ɓata mishi da rai. Magana ce kaɗai kai, baka buge shi ba. To ina a ce ka buge shi, ka mishi magana kaɗai kai, ba ma magana ba, mu ƙara saukowa ƙasa, ko kallon shi kai ka harare shi, ka mishi duba wanda yake yana ɓata mashi da rai, zan ɗauka cewa kana son shi, ko in ce in ɗauka kana so na?
Ina.
To balantana ka yi mishi magana mai ɗaci, ko kuma ka bige shi, ko kuma ba ka ma bige shi ba, ka kashe shi.
Subhanallah.
Subhanallah. Wanda tir da irin wannan aiki da suka gabatar. To ya tabbata kenan bai kamata ba, kamar yadda Zamakhshari ke cewa wala tu'dhuhum, mun gani ya kawo cewa kar a cutar da su. Dan yin haka, kamar yadda ya tabbata a cikin ruwayoyi, cutar da ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam. Kamar da kuka ishara, kukan Imam Hussein yana cutar da ma'aiki. To duk wanda suka sa shi suka kashe shi kenan, babu shakka sun yi babban ma cutarwa wadda ba a san kamata ba.
Sannan malam, da yake lokacin tafiya hutu ya, in mun dawo za mu so, tun da misali cutar da Imam Husaini cutar da ma'aiki ne sallallahu alaihi wasallam, to za mu so a Qur'ani sai ku zo mana da aya ɗin da take magana kuma matsayin mutanen da suka cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya zama abin ya ƙara bayyana, mutum sai ya zama gurin da zai ɗauka ya san me ya ɗauka, aljanna ya ɗauka ko ta shirya ya ɗauka ko ɓata. To malam, muna godiya sosai, Allah ya saka da alkhairi. Za mu je hutu, mun dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. To masu kallonmu masu girma, da yake lokacin tafiya hutu yayi, za mu je hutu, mun dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya.
Hussein wa Zainab, wa Hussein wa Zainab, wa Hussein wa Zainab, wa Hussein wa Zainab. لبيك حسين شهيد مظلوم، لبيك حسين شهيد مظلوم. سلام على سيدة زينب، سلام عليك سيد حسين، يا إمام بأبي أنت وأمي. لبيك حسيني، لبيك حسين شهيد مظلوم. سلام على سيدة زينب، سلام عليك سيد حسين، يا إمام بأبي أنت وأمي. لبيك حسيني، لبيك حسين شهيد مظلوم. Farko na sa Allah mahaliccin Karbala, gaisuwa da daɗin ta'aziyya gun Ɗaha Rasula, da Sayyidina Alhaidar da Nana Batula, ta'aziyya ta gun khulafa'u da Sayyidi Zakzaki Maulana. Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sayyid Hussein, ya imam bi abi anta wa ummi. Labbaika Husaini, labbaika.
Husaini shahid mazlum.
Fatima Zahara na kuka na rashin abbanta.
Wa mazlum.
Suka ce wai ta dame su, suka ƙona gidanta.
Wa mazlum.
Gidan da ilahu ya sauke saƙon annabta, yau shi ne aka sa masa wuta, aka keta mutuncin nabiyina.
Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sidi Hussein, ya Imam bi abi anta wa ummi, labbaika Husaini, labbaika Husaini shahid mazlum.
Hassan da Husaini da Zainab yau sun ga musifa.
Wa mazlum.
A gabansa aka yi ta dukan Zahra'u Nazifa.
Wa mazlum.
Aka ɗaura Ali abbansu zuwa ga khalifa. Zagi, duka, ga ƙona gida a gabansu Imamu Husainina.
Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sidi Hussein, ya Imam bi abi anta wa ummi, labbaika Husaini, labbaika Husaini shahid mazlum.
Rashin al'abba gunsu mai hali na ibada.
Wa mazlum.
Ƙofar ilimin manzanmu yau ya yi shahada.
Wa mazlum.
Fasi da Ali abbansu ba Zahara shahida. Wa Muhammadu wa Ali wa Zahara, Allahu ka saka wa Husaina.
Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sidi Hussein, ya Imam bi abi anta wa ummi, labbaika Husaini, labbaika Husaini shahid mazlum.
Uwa da uba Hassanaini sun faɗi maraici.
Wa mazlum.
Yi watsi kan lamarinsu, an bar su a kunci.
Wa mazlum.
Aka sanya guba wa Imamu Hassan a abinci. Zafi na guba ta ratsa shi, hantarsa a yau ke ta amarwa.
Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sidi Hussein, ya Imam bi abi anta wa ummi, labbaika Husaini, labbaika Husaini shahid mazlum.
Yanzu kowa ya yi shahada a gidan annabta.
Wa mazlum.
Ba manzo, babu Aliyu, ba Fatima binta.
Wa mazlum.
Ba Hassan babban yayansu mai hannun kyauta. Sai Imamu Hussein, sai Sidi Abbas da Zainabu, sai yara ƙanana.
Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sidi Hussein, ya Imam bi abi anta wa ummi, labbaika Husaini, labbaika Husaini shahid mazlum.
Sun bar birnin kakansu, yau sun nufi Kufa.
Wa mazlum.
Da su aji da shi da su Shimru suka zara makaifa.
Wa mazlum.
Sun tare su a Karbalaran nan gida na musifa. Suka turo dubbai na mayaka, suka kewaye 'ya'yan nabiyina.
Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sidi Hussein, ya Imam bi abi anta wa ummi, labbaika Husaini, labbaika Husaini shahid mazlum.
Dole ne ni kan na yi kuka domin ka Husaini.
Wa mazlum.
An kashe ma 'ya'yayanka har da ɗan jariri.
Wa mazlum.
An kashe Kasim a gabanka da Aliyu Akbar. Zainabu Kubra na yin kuka wa Kasim wa Ali wa Arradi.
Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sidi Hussein, ya Imam bi abi anta wa ummi, labbaika Husaini, labbaika Husaini shahid mazlum.
Suno Hazrat Abbasi ya fito dan yaƙi.
Wa mazlum.
Ya faso taron maƙiyan nan tamkar wani zaki.
Wa mazlum.
Ya kashe adadi masu yawa dan baya da raki. Ya je kogi ya ɗebe ruwa, maƙiya suka kewaye gwarzon nan.
Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sidi Hussein, ya Imam bi abi anta wa ummi, labbaika Husaini, labbaika Husaini shahid mazlum.
Sun cakke idon shi da kibiya, sun sare hannun shi.
Wa mazlum.
Sun harba kibau ƙirjin shi har cikin zuciyar shi.
Wa mazlum.
Abbas ya faɗa a nan gun ya kira yayan shi. Mariƙin tuta na Imamu Hussein yau ya yi shahada shi kenan.
Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sidi Hussein, ya Imam bi abi anta wa ummi, labbaika Husaini, labbaika Husaini shahid mazlum.
Ya Husaini, yau ka ga bala'i duk akan fuskarka.
Wa mazlum.
An yanka dukan ahalinka da sahabbai dukka.
Wa mazlum.
An kashe Abbas a gabanka, kashin bayanka. An barka da mata sai yara da Ali Sajjad mai jinyar nan.
Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sidi Hussein, ya Imam bi abi anta wa ummi, labbaika Husaini, labbaika Husaini shahid mazlum.
Daga nan sai Sidi Husaini ya fito gun yaƙi.
Wa mazlum.
Yayyaki domin Allah tamkar alzaki.
Wa mazlum.
Ni ne ɗan Ali ɗan Zahara, jika ga ma'aiki. Ƙarshe suka afka wa Husaini, gaba ɗaya sun fi dubu kan shi.
Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sidi Hussein, ya Imam bi abi anta wa ummi, labbaika Husaini, labbaika Husaini shahid mazlum.
Su ne la'anan nan Allah ya yanke wuyan shi, suka tsire kan nan bisa mashi, suka zub da mutuncin nabiyina.
Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sidi Hussein, ya Imam bi abi anta wa ummi, labbaika Husaini, labbaika Husaini shahid mazlum.
Imamu Hussein na kuka dan tsabar kuna.
Wa mazlum.
Halmin nasirin yansirna, wa zai amsa mana?
Wa mazlum.
Na so da ina nan zamanin da na amsa ma, yanzu ma dai haka mun amsa, za mu taimaki Zaki Zaki jikanka.
Salamu ala Sayyida Zainab, salamu alaika Sidi Hussein, ya Imam bi abi anta wa ummi, labbaika Husaini, labbaika Husaini shahid mazlum.
Assalamu alaika Husaini.
To masu kalamu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu, kuma za mu koma domin malam ya ci gaba da mana bayanin da yake a kansu. To Allah gafarta malam, barkanku da dawowa daga hutu.
Barka ga.
To malam, da yake kuna mana bayani akan cutar da maganin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa cutar da Imam Husaini, kukan shi tun yana ƙarami yana cutar da shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kuma gashi ta tabbata irin suwaye makusantan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da bayanin da kuka yi mana, sannan an cutar da su. Kuma yanzu za mu so ku yi mana bayani, to tunda ta tabbata cutar da su cutar da manzan Allah ne, to shi kuma cutar da manzan Allah ya yake a addinin musulunci da kuma a wurin Allah subhanahu wata'ala?
Allah subhanahu wata'ala yana faɗa cewa a cikin littafin shi wanda gashi a gaba gare mu, ana iya nuna ma masu kallon mu da sauraron mu, aljuzu athani wal 20, cikin juz'i na 22, Suratul Ahzab, aya ta 57.
Na'am.
Allah subhanahu wata'ala me yake cewa? Wanda ya cutar da Allah subhanahu wata'ala kuma ya cutar da ma'aiki, gashi yake cewa: innal ladhina yu'dhuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fi dunya wal akhirati wa a'adda lahum azaban muhina.
Muhina, na'am.
Ga abin da Allah subhanahu wata'ala yake faɗa, ba wai wasu mutane ne suke faɗin irin wannan magana ba. Wagga magana da za mu karanta ko muka karanta yanzu za mu fassara, maganar Allah ce subhanahu wata'ala, wanda duk iya larabci yana fahimtar wannan irin ayoyin, ba su daga cikin mutashabihat wanda mutum ba zai iya fahimta su ba. Aya ce wanda duk wanda ya iya larabci na iya fahimtar ta. Innal ladhina yu'dhuna Allah, lalle waɗanda suke cutar da Allah subhanahu wata'ala, wa rasulahu, da ma'aikin Allah, wanda tambayar da muke yi, shin cutar da ma'aiki menene matsayin shi?
Na'am.
Sai Allah ma ya fara nuna mamu, ba ma sai ya kawo zancen ma'aiki ba kaɗai, ya nuna mamu kenan a nan wurin cutar da ma'aiki cutar da Allah ne. Shi yasa Allah kai tsaye fara kawo da cutar da Allah, don saboda ba su rabuwa.
Sai ya zama atafi.
Ba su rabuwa. Wanda duk ya cutar da Allah da ma'aikin Allah, ka ji babban magana, gafata malam, la'anahum Allahu fi dunya wal akhirah, Allah ya la'ance su Ya tsine musu.
Allah ya tsine masa albarka.
Ya nisantar da su daga rahama shi. Daman la'ana ma'ana nisantarwa daga rahama.
Daga rahama. Na'am.
Daga Allah ya nisantar da su daga rahamar shi a duniya da lahira.
Subhanallah.
Yanzu kenan idan muka ɗauko waɗanda suka kashe Imam Husaini, tambaya, sun cutar da ma'aiki ko ba su cutar da shi ba?
Sun cutar da manzon Allah sallallahu alaihi
Babu shakka duk wani mai hankali yanzu ya tabbatar da cewa cutar da ma'aiki ne sallallahu alaihi wa sallam.
wasallam.
Wanda muka faɗi cewa ko da hararen mutum za ka yi, in kan harare shi kan ma'aiki za ka cutar da ma'aiki. Balantana ka yi mishi magana mai ɗaci ko ka ɗauki hannu ka buge shi ko kuma ka ma kashe shi, babu shakka ka cutar da ma'aiki, babu shakka. To yanzu Allah subhanahu wataala ya ce wanda duk ya cutar da ma'aiki kamar ya cutar da Allah ne. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya raba cutar da ma'aiki tare da cutar da shi. Allah ya nisantar da su daga rahama a cikin duniya da lahira. Yanzu tambaya kenan, ya halitta mu la'ance su? To Allah ya la'ance su. Kai in ka la'ance su menene?
Allah da kanshi ya la'ance su.
Allah da kanshi ya la'ance su. Kai in kai haka na me kayi aikin da Allah subhanahu wataala ya yi, zaka samu lada. Amma menene za a iya a ɗauke ka kai yanzu ba ka san sahabbai? Wannan shine abin da haƙiƙa take nunawa cikin madarasa ta musulunci ta haƙiƙa. Ba wai kawai muna mu ɗauke ta madarasa ce ta Ahlul Bait ba. Ya kamata zama madarasa ta musulunci na haƙiƙa, asil, al-islamul asil, musulunci wanda yake ingantacce. In za mu tunkuɗe duk wannan abubuwan da suka shigo cikin musulunci wanda suke neman su ɓata musulunci, shine yanzu za mu dawo mu fahimci akwai waɗanda suka cutar da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. To kuma waɗannan la'antattun Allah ne, tsinannu ne na Allah. Allah ya tunkuɗe su daga rahamar shi da gafarar shi a cikin duniya da lahira, kamar yadda ya faɗa, wa adda lahum azaban muhina. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya yi musu tanadin azaba wadda take mai raɗaɗi ta wulaƙanci. Allah subhanahu wata'ala ya ma waɗannan duk wanda suka cutar da Allah, ma'ana suka cutar da shi kuma suka cutar da manzan shi, manzan rahama, salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi. Saboda haka kenan a nan muna fahimtar cewa Allah subhanahu wata'ala ya riga komai a shi ya bayyana mu ƙarar yana cikin littafin shi. A yanzu mun gane su wane ne suke bisa kan daidai, su wane ne suka riƙe hanya ta ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Wanda duk suka riƙe jikokin ma'aiki suka girmama shi, tare da cewa wannan shine abin da Allah subhanahu wata'ala ya nema kaɗai daman a yi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzan Allah bai, Allah subhanahu wata'ala bai neme mu mu yi ma manzan shi ba wani abu, bai neme mu mu yi mishi komai ba, shi zai iya mishi komai. Amma akwai aikin da ya samu wanda mu muna iya mu yi shi. In duniya ce, Allah subhanahu wataala zai iya bashi duniya, shi zai bashi. In lahira ce, Allah subhanahu wataala zai bashi komai, Allah subhanahu wataala zai bashi. Amma abin da ake neman mu mu yi shi ma sai zamanto al'ummar musulmi sun kasa yin shi, shine girmama makusantan shi da san su da rashin cutar da su. Shine abin da ake so, amma sai suka kasa yi. To yanzu za mu zanki ɗaukar mazhabi na Ahlul Bait alaihi salam har yanzu akan kuskure. Shin bayan bayyanar wannan haƙa'iq za mu fahimci madrasa ta Ahlul Bait tana akan ɓanna?
To Allah gafarta malam, da yake kafin wannan ɗin kamar akwai ayoyi da yawa dai a Ƙur'ani, kamar akwai aya ɗin ma da take maganan cewa ya ayyuhal ladina amanu la takunu kalladhi adaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu. Wannan aya ɗin take magana kamar yadda mutanen Annabi Musa suka cutar da shi, ana gargaɗin waɗanda suka yi imani cewa kar su zama kamar su, su ma su cutar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa sallam.
To kafin wannan lokaci da suka cutar da Imam Hussein alaihi salam, wanda cutar da shi cutarwa ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
To ko akwai wani yanayi da aka samu a baya na cutar da manzon Allah ɗin kai tsaye ba ta hanya ɗin Imam Hussein ba ko ta hanya ɗin jikokin shi?
Eh, sun yi malam, sun cutar da ma'aiki, ba ma kawai wai misalin kashe jikan shi da aka yi ba, har shi ma'aikin sallallahu alaihi wa sallam ba a bari ba. Tofa kakku ce a yan shi'a kuna ganin wata magana wadda babu ita a cikin tarihi, babu ita a cikin littattafai. Ya za ku ce sahabbai sun cutar da ma'aiki? To dan uwana, sai ka zo makaranta da mu da kai, ka duba cikin littafin Sahihul Bukhari, wanda na wace madarasa ce? Ta madarasa Ahlul Baiti ne?
Da Makarantar Ahlus Sunna wal Jama'a.
Ba makarantar Ahlul Bait ba ne. Ba makarantar Shi'a ba ne. Wanga littafin na makaranta ne na Ahlus Sunna. Makaranta ga bangon littafin, Sahihul Bukhari wa huwa al-jami' al-musnad as-sahih, wanda sahihi ne a wurinsa, sun ingantar da shi, sun san da shi. Babu malamin da zaka tambaya na Ahlus Sunna ya ce maka bai san wannan littafi ba. Ga bangon littafi wanda za mu iya karantawa, wanda zai na biyu, wanda zai zama shaffaf kuma wadih, muna ganin shi da kyau da kyau. Sahihul Bukhari wa huwa al-jami'u al-musnadu as-sahih al-mukhtasar min umuri rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi, ko kuma sallallahu alaihi kamar da suka ce wa sallam, mu makara wa alihi wa sunanihi wa ayyami. Wanda ya rubuta shi gashi al-Bukhari, al-Bukhari wanda ya rasu ne shekara tana 256. Markaz ɗin da ya ɗauki rubuta littafin da kuma yaɗa shi Darut Ta'asil. Kenan mutum ya samu littafi wanda Sahihul Bukhari, wanda Darut Ta'asil su ne suka ɗauki nauyin rubuta shi da yaɗa shi. Shine wanda muke karantawa yanzu a yanzu. To cikin wannan littafin shafi na 466, gashi muna nunawa 466, hadisi na 4414, wanda ya fara da haddathna Aliyu bin Abdullahi haddathna Abdurrazzaq akhbarana Ma'marun an Zuhri an Ubaidillahi bin Abdullahi bin Utba an Ibn Abbasin. An samu daga wa Ibn Abbas, wanda sahabi ne jalil, babban sahabi, kamar da rubuta radiyallahu anhuma. Qal lamma hudira rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Magana da muka faɗa na cewa har ma'aiki ɗan an cutar da shi ba wai iddi'a'i ba ne, gashi nan yanzu muna karantawa. Lokacin da ma'aiki, Ibn Abbas yake faɗa, lamma hudira rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kamar da suke rubuta wa alihi mu ƙara, wa fil baiti, lokacin da kenan mutuwa ta zo ma manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam. Hudira yani mutuwa ta zo mishi. Kamar da shi kan kashi mai littafin ya rubuta lamba ta ɗaya ga ta nan hudira, sai ya zo ƙasa yake cewa hudira menene ma'anar shi? Dana mautahu ko dana mautuhu.
Ya zama mutuwar shi ta kusa.
mutuwar shi Ta zo ta kusanto. Kamar da yake cewa in kana so ka ga wannan kalma kamar hudira da ya ba da ma'anarta, ka duba shine unzur an-nihayatu fi gharib al-hadithi maddatu mi hadara. In ka ji zaka samu wannan kalma da ya kawo. To mu ci gaba da karanta littafin. Sai yake cewa lokacin da mutuwa ta zo ma ma'aiki, ta kusanto ma ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wa fil baiti rijalun, wanda a cikin gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam akwai mazaje suna nan. Faqala nabiyyu, to mutane sun zo mishi. Faqala nabiyyu, sai manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, wannan lamba ta biyu da yake ya rubuta yana nufin a wata nusuka kenan, a wani rubutu na cikin wani littafin ya zo Rasulullah kai tsaye ma sai da aka rubuta manzan Allah maimakon annabi. To hadisin dai gashi, sai manzan Allah yake cewa halummu aktub lakum kitaban la tadillu ba'da. Ku zo, ku zo, aktub lakum, in rubuta muku littafi, kitaban, littafi, la tadillu ba'dahu, ba za ku ɓace ba bayan shi. Kuma wannan magana ta ma'aiki muna fahimtar tana kama hankali cewa duk wani wanda lokacin mutuwa ya zo mashi ba yana barin wasiya ba, kamar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shi da kanshi ya ce ku bar wasiya ko ku zanki rubuta ta, ta zama ma ko lokaci tana kusa da ku a shinhiɗar ku, dan ba ku san lokacin za ku mutuwa ba. To wasiya zai musu, ya cancanci musu wasiya, ya cancanta. Kai babu ma wanda ya kai ma'aiki sallallahu alaihi wasallam cancanta akan yi mun wasiya. Muna son ya bar mu abin da ba za mu ɓace ba, ba za mu rarrabu ba, mu zama ƙungiya ƙungiya. Muna son haka nan. Manzo Allah sai ya ce musu to ku zo in rubuta muku littafin da idan na ba ku shi, idan na rubuta muku shi, ba za ku ɓace ba bayan shi. Faqala ba'dhum, sai wasu daga cikin sashen sahabbai suka ce inna Rasulallahi, nan kaga bai faɗi suwaye suka ce ba, amma ya ce wasu daga cikin sahabbai. Za mu zo cikin littafin Muslim sai da ya gayi har suwaye suka fara faɗin wannan maganar za mu karanta yanzu.
Na'am.
Inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad ghalabahu al-waja'u. Wasu daga cikin sashen sahabbai sai suke cewa ai ma'aiki tsananin rashin lafiya ne yake tare da shi.
Ciwo ya rinjaye shi, Ya ci shi.
Ciwo ya rinjaye shi ne. Ya rinjaye shi ne. To tunda ciwo ya rinjaye shi, sai suka ce wa indakum alqur'anu, ai kuna da alqur'ani, hasbuna kitabullah, littafin Allah ya ishe mu. Yanzu tunda zuwa nan magana, an cutar da ma'aiki ko ba a cutar da shi ba?
An cutar da shi.
Shi ya ce a kawo ya rubuta, su kuma sun ce mi?
Ba za su kawo ba.
Ba za su kawo ba. Wannan mene ne? Cutarwa ne kuma cutarwa ba ne?
Cutarwa ne.
Ina ba da umarni ana cewa ba za a yi ba, ana bijire ma umarni na. Alhali za mu karanta Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi ya nuna cewa idan Allah da ma'aikin Allah salawatu rabbi wa salamuhu alaihi wa ala alihi idan suka yi umarni, bai kamata ma musulmi ya tsaya wani zaɓe ba, in yi ko ka in yi. Za mu gani a cikin littafin Allah, Allah ya ba da umarni haka nan. Amma yanzu ga sunan me suke cewa? Suna bijirewa maganar ma'aiki, suna cewa a'a, mu muna da littafi, ai alƙur'ani da muke da ya ishe mu, ba sai ka gaya mu wata magana ba yanzu.
Kamar Bani Isra'ila da sukan ce sami'ina wa asaina.
Wa asaina.
Su ma wannan ko ba su furta ba, a aikinsu abin da suka nuna sami'ina wa asaina.
Irin su ne. To a cikin maganganun su mun gane haka nan suna biyayya. Yanzu ya ku jama'a masu kallon mu da sauraron mu, yanzu wanda duk ya zo ya ce ‘ya'yan shi zai rasu, ya ce musu ku zo in rubuta muku wani abu, in ba ku wani abu wanda ba za ku ɓace ba, za ku zama kullum kuna wasu kan daidai har ku mutu ku same ni, ku samu shiga aljanna. Sai suka ce a kai ba bai buƙata wannan, bai buƙata. Suna cewa kar a bashi ya rubuta, rashin lafiya ce ta dame shi. Yanzu wannan magana da ya faɗi tana nuna yana cikin ruɗuwa, yana cikin tsananin rashin lafiya. Maganar ga wadda gata mai littafin Bukhari, sai da ma wannan bugun da aka rubuta gashi nan, sai da ya rubuta shi da manya-manyan rubutu, ya ƙara girmama rubutun. Halummu aktub lakum kitaban la tadillu ba'da. Wagga magana wadda gata nan hankali na karɓata ga duk wani wanda yake son ya bar duniya. Idan ya faɗi wannan maganar, muna gane cewa magana da yake son ya yi yana gayanta ne ba a cikin hankalin shi ba. Wagga magana tana saba ma maganar masu hankali?
No.
Ba ta saba ba ko kaɗan.
Ita ce ma ta daidai da maganar hankali.
Ita ce ta daidai da maganar hankali.
Kamar yadda ita kanta Ummul Mu'minin take neman cewa a rubuta wa mutane, a naɗa wa mutane wanda ba mutane ka a tafi abin mutane ba garke ba makiyayi.
To amma shi yana son ya bari ana hana shi. Su daga baya wai sai suke fahimtar a yanzu su har suna ganin
kaifin tunani.
Su kaifin tunani ne gare su. Alhali su can ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam lokacin da ya nemi ya bar musu suka hana ya bari. Kun ba dan komi ba, saboda sun san akwai abubuwan da zai faɗi wanda su ba zai masa daɗi ba. Shine asalin abin. Wannan mutane ya kamata san da shi. Ba wai dan komai ne suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rubuta masa littafi ba. A sun san zai faɗi wasu maganganu, zai bar wasiya kamar yadda ta tabbata. Ya taɓa bar masa irinta, zai ƙara akkadawa ne. Sai suka hana. Kuma sun san wannan abin ba zai musu daɗi ba.
Na'am.
Shi yasa suke hanawa. Sai suke cewa ai littafin Allah kawai ya ishe mu. Wanda mun gani maganar kamar da muka ce magana ce irin ta masu hankali, ba yadda za mu iya fahimtar wai manzon Allah lalle rashin lahiyar ta yi galaba akan shi, ta yi tsanani akan shi, shi yasa ma yake gai wasu maganganu wanda ma ba su dace ba. Magana ce wadda ta dace, kenan ba yadda za a yi mu ce wai rashin lafiyar lalle ta yi mai tsanani shi yasa ke gai inda kamar wasu sabbatu ne, balantana ma tir mu ce manzon Allah rashin lahiya tana isa shi ya sabbatu. Manzon Allah ya wuce haka nan.
Ko da ma mutum ne bawan Allah wanda ake gani, ba za a taɓa tsammanin cewa za a samu wani bawan Allah ba wanda ba annabin rahama ba, wanda zai zama akwai wani yanayi da za a gan shi a irin wannan lokacin da wafatin shi ya zo.
A irin wannan To balantana Allah mun gani cikin bayi wanda muna rayuwa tare da su, kamar yadda kai ishara, idan lokacin mutuwarsa ya zo duk da tsananin rashin lafiya, Amma za mu gani su a cikin hankalinsu za su bar duniya. Akwai su ga sanin mutane.
Na'am, to Allah gafarta malam, muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara yalwata ƙirjinku da ilimi na Ahlul Bait alaihimus salam.
Amin ya
Kuma muna ƙara roƙon Allah, Allah ya tabbatar da mu akan wannan turba ta su Imam Hussein alaihi salam, ya azarta mu da kasancewa cikin masu yi ma wannan hanya hidima. To malam, muna godiya sosai, za mu tafi hutu. Idan mun dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Masu kallonmu masu girma, a nan ne za mu tafi hutu. Idan mun dawo sai ya zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Fatan za ku ci gaba da kasancewa tare da mu.
Shirye-shiryen Alwilaya TV Hausa a watan Muharram mai alfarma. Me ya faru da iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bayan ya yi wafati? Wane irin kisan gilla aka yi wa iyalan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi a Karbala ranar Ashura? Wace irin gudunmuwa mata, matasa da yara suka bayar a Ashura? Saboda jin amsoshin waɗannan tambayoyi da ma wasu daban, Alwilaya TV Hausa ta tanadar muku shirye-shirye kala-kala tare da malamai daban-daban tun daga farkon wannan wata na Muharram. Shirye-shiryen za su zo muku kamar haka.
والرماح على حسين الشهيد، سلوا سيوف والرماح على حسين الشهيد، سلوا سيوف والرماح.
Zaman juyayin Ashura na Sayyid Zakzaki Hafizahullah. Wannan shiri zai riƙa zo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 9 na safe. Za a maimaita ƙarfe 5 na yamma.
سيدي عمره خسارة.
Hasken Shiriya. Shirin Hasken Shiriya zai riƙa zo muku kai tsaye a kowace rana banda Asabar da misalin ƙarfe 10:30 na safe. Za a maimaita ƙarfe 6:30 na yamma da kuma ƙarfe 2:30 na dare. Jikan Annabi. Shirin Jikan Annabi zai riƙa zo muku a kowace rana da misalin ƙarfe 8:30 na safe, za a maimaita ƙarfe 4:30 na yamma.
Ba za mu taɓa karɓar abin da muka bai wa Allah ba.
Gudunmuwar Mata a Ashura. Shirin Gudunmuwar Mata a Ashura zai riƙa zo muku a ranakun Asabar, Litinin, Laraba da kuma Juma'a. Da misalin ƙarfe 12 na rana, za a maimaita ƙarfe 8 na dare da kuma ƙarfe 4 na asuba. Matasan Ashura. Shirin Matasan Ashura zai riƙa zo muku a ranakun Lahadi, Talata da kuma Alhamis. Da misalin ƙarfe 12 na rana, za a maimaita ƙarfe 8 na dare da kuma ƙarfe 4 na asuba. Ƙamshin Aljanna. Shirin Ƙamshin Aljanna zai riƙa zo muku a kowace rana, lokaci ƙarfe 2 na rana, za a maimaita ƙarfe 8:30 na dare da kuma ƙarfe 6 na safe.
Masu kalamu masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu. Kuma yanzu wannan lokaci ne na masu kalamu masu girma, lokacin ku ne wannan daga yanzu har zuwa ga lokacin tashi. Sannan kuma za ku iya kira layin mu a buɗe yake kamar yadda muka sanar da ku, domin ya zama akwai tambaya ko kuma wani ƙarin bayani, sai ya zama malam yana nan zai amsa tambayoyinku.
Sannan za mu karanta saƙonninku daidai da yadda yanayi ya bayar. To yanzu saƙon da yake tare da ni ke cewa assalamu alaikum Alwilaya TV, ina gaida mai gabatarwa. To wannan saƙon jiya ne za mu ce. Sai kuma wannan yake cewa, to wannan wani saƙo ne. To yanzu yake cewa don Allah a taimaka ku saka ni cikin group ɗinku. To wannan Ibrahim Khalil Kano yana cewa a taimaka a saka shi cikin group ɗin Alwilaya TV. To insha Allah wannan wanda abin ya shafa za su duba wannan domin su saka a ciki, sai ya zama ka shiga cikin group ɗin Alwilaya. To sai kuma saƙon da yake gabanmu wanda ke cewa assalamu alaikum, gaisuwa mai yawa cike da juyayin kisan jikan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To Allah subhanahu ta'ala ya girmama ladan mu baki ɗaya. Sai kuma saƙon Alhaji Abdurrabi Potiskum da ke cewa assalamu alaikum Alwilaya TV Hausa, ina roƙon Allah ya bawa malam kariya ta musamman, ya bashi lafiya kuma ya kwato mana shi daga hannun azzalumai. To ilahi amin, muna godiya sosai da yanda ake bayar da gudunmawa. To sai kuma saƙon da yake tare da mu wanda yake cewa waƙen juyayin Ashura daga bakin Haruna. To wannan wani ne ya turo da waƙen juyayen Ashura daga bakin shi ɗan uwa ɗin. To sai kuma saƙon Salihu Abubakar Wargi Bauchi wanda ke cewa assalamu alaikum Alwilaya, ya juyayi, ina muku fatan alhairi, dan Allah ku sani a group. Salihu Abubakar. To insha Allah wanda suke kula da wannan ɓangare ɗin za su duba wannan domin ya zama sun saka a cikin group ɗin Alwilaya. Sai kuma wannan saƙon da ke cewa assalamu alaikum Alwilaya TV daga Suleiman Usman Kamaru, mun gode, Allah ya ƙara hasken makaranta, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein, labbaika ya Hussein. To muna godiya sosai. Sai kuma saƙon da yake tare da mu da ke cewa assalamu alaikum Alwilaya, ga salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam 20,000. To Allah subhanahu ta'ala ya saka da alkhairi kuma Allah ya karɓa wannan ƙoƙarin salati da ake ta yi. To sai kuma wannan ke cewa salam, wani ɗan uwa ya yi salati 60,000. To Allah subhanahu ta'ala ya karɓa, Allah ya girmama ladan mu baki ɗaya kuma Allah ya biya buƙatuna wannan salati da ake ta yi. To a ƙarshe dai yanzu za mu iya cewa saƙunan mu sun ƙare. Kafin ya zama mun samu mai kira, za mu koma zuwa ga malam domin ya ci gaba da mana bayani akan abin da yake bayani akai. To Allah gafarta malam, sannun ku da dawowa. To malam, da yake kafin mu samu mai kira, za mu so malam ku ɗora mana akan bayanin da kuke yi mana.
Na'am. Gafata malam, muna cikin bayani kan littafi cikin hadisi wanda ya zo na Sahihul Bukhari shafi na 466, wanda mun nuna mutane ga bangon Sahihul Bukhari ne muke karantawa, shafi na 466. Hadisin nan na ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi sallam lokacin da ajalin shi ya karatu, lokacin mutuwar shi ya kusanto, sahabbai sun zo a wurin shi, sai yake ce masu ku zo in rubuta muku wani littafi wanda ba za ku ɓace ba bayan shi. To sahabbai sai suka kasu kashi biyu. Wasu sahabbai suka ce a'a, muna da littafin Allah ya ishe mu, wanda mun ce wannan ba komai yasa suka faɗi wannan ba, suna da hadafi wanda yawa wata manufa tasu, wanda sun san da cewa ma'aiki lallai duk rashin lahiyar da zai iya yi ba shi ba ma muna magana mutum wanda yake.
Saboda wata manufa ce tasu ɓoyayya. Na'am, to muna da mai kira, afwan a karmakumullah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Salamu alaikum.
Malama Ruqayya, barka da zuwa.
Yawwa, an tashi lafiya.
To lafiya lau.
Ya aiki?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Ya juyayin Ashura kuma?
To Muna godiya ga Allah.
Ubangiji Allah ya kare rayukan 'yan uwa musulmi a duk inda suke.
To ilahi wa rabbi.
Daga Jos ne mu dai.
To, muna godiya sosai. Allah subhanahu ta'ala ya karɓa da wannan addu'o'i da ake yi. To kafin mu koma ga malam, barin ɗan karanta saƙo sai ya zama guda ɗaya, sai mu koma zuwa ga malam. Akwai saƙon da yake cewa, "Assalamu alaikum Alwilaya, ina so in sanar da ku yanayin volume ɗinku a lokacin da kuke gudanar da program yana low sosai, amma in an sa waƙe ko talla ya fi volume sosai har sai na amto." Yana magana akan yanayin volume ɗin in lokacin da ake program yanayin sauti ɗin yana yin ƙasa sosai. To insha Allah muna godiya, wanda suke kula da wannan ɓangare ɗin insha Allah za su duba wannan al'amari ɗin. To Allah gafarta malam, mun
Yauwa, sai muka kawo inda wasu daga cikin sahabbai mi suka ce ma ma'aiki, suka ce a'a, muna da littafin Allah, wanda suka bi mu cikin darussa da suka gabata sun fahimci su wane ne kuma menene hadafin su, bayyana yake. Sai suka ce a littafin Allah ya ishe mu, ba sai ka rubuta mu komai ba yanzu. Sai suka mara suka samu wani dalili na banza, suke cewa ai manzon Allah rashin lafiyar shi ce ta yi mashi tsanani, shi yasa kenan bai ma san yanzu abin da yake cewa ba.
Na'am, to malam afwan, muna da mai kira.
Na'am.
Assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum Alhaji Muktar daga Potiskum, barka da zuwa.
Na'am. Kuna da lafiya?
Lafiya lau, ya ƙoƙari, ya juyayi?
Ya ayyuka kuma?
Alhamdulillah.
Ya juyayin mu na Ashura?
Alhamdulillah.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Na'am.
Da fatan yan uwa sun yi muzahara lafiya, sun gama lafiya.
Na'am, to.
Amin wa alaikum salam.
To, Muna jin ka Alhaji Muktar, bismillah, ci gaba da magana, muna jin ka.
Kuna lafiya? Ya juyayin mu kuma?
Alhamdulillah, muna jin ka, ci gaba da magana.
Abubuwa kuma da suke faruwa?
Alhamdulillah.
To da fatan Allah ya karɓi ayyukan mu.
To ilahi.
Ina kuma gaisuwa ga shi malam, Allah ya ƙara basira da ilimi.
To ilahi, malam yana jin ku, muna godiya.
Allah kare mana su daga dukkan sharruka.
To ilahi, ilahi.
Yan uwa kuma a ƙara jurewa a ci gaba da wannan kurban.
Na'am.
To.
To muna jin ka Alhaji Ibrahim, muna jin ka Alhaji Muktar. Hello Alhaji Muktar, in yana jin mu ya ci gaba da magana, muna jin shi.
To alhamdulillah, to dama mu yi gaisuwa ne kuma muna fatan dai an gama duka muzahara lafiya.
Na'am.
Duk da yake mun san azzalumai ba za su bar wani guri ba face sun taba mu.
Na'am.
To duk da haka muna roƙon Allah ya ƙara mana sabati kan waɗannan abubuwa da muke yi dan alfarmar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da mutanen gidansa.
Na'am.
Allah ƙara taimakon mu.
To ilahi, ilahi. Muna godiya ƙwarai, muna godiya ƙwarai Alhaji Mukhtar. Muna godiya sosai. Na'am, to Allah gafarta malam, dawo zuwa gare ku.
To wannan hadisi da muke karantawa sai yake ƙara bayyana mamu waɗanda ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya yi ta fama da su. Wannan ya nuna cewa ba wai yanzu ba ne suka zanki bijire mashi, wanda shi ma za mu zo da ishara akan shi. Sun sha bijire ma ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, idan ya ce musu su yi kaza su ce ba za su yi ba. Wannan kuma ba wai abu ne wanda yake ɓoye ba cikin littattafan mu, gashi nan, sai dai malaman mu wasu ba su karanta mamu, suna ganin kamar idan muka karanci wannan hadisin za mu zama 'yan shi'a ne. To kuma wannan haƙiƙa ce, ya kamata mu karance ta ko da za mu zama 'yan shi'a din. Zama shi'a ai shine abin da ake buƙata. Me shi'a? Ka zama mabiyi, masoyi, mai taimaka ma iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, shine zama dan shi'a ai. Ba wai wata kalma bace wadda ba ta da kyau, balantana ma mutum ya guje ta. Kalma ce mai kyau, mai daɗin ji ma, wadda ya kamata mutum ya yi alfahari. Muna kira ga duk wanda suke jin tsoron wai su ba sa a ce musu 'yan shi'a, to wannan hadisin ya kamata ya mai da kowane musulmi ɗan shi'a. Saboda mi? Saboda gashi ƙarar mun gani irin mutanen da suke saɓawa ma'aiki tun zamanin shiga yanan yana cewa kamar yadda hadisi ya zo, faƙala ba'dhum inna rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qad ghalabahu alwaja'u wa indakum alquran hasbuna kitabullah. To wannan ɓangaren mutanen da suka tafi akan cewa littafin Allah ya ishe su, fakhtalafa ahlul baiti wa ikhtasamu, sai wasu suka ce ah, suka fara rigima da wa'annan.
Saboda sun san abin da suke yi ba daidai ba ne, sai suke gardama da su. Faminhum man yaqul, wanda suke gardama da waɗancan na farko sai suke cewa qarribu yaktubu lakum kitaban la tadillu ba'da.
Na'am, to afwan malam, muna da mai kira.
Na'am.
Na'am, to salamu alaikum, barka da zuwa. Salamu alaikum Malam Abdallah, barka da zuwa. Hello, hello Malam Abdallah, barka da zuwa. Idan Malam Abdallah yana jina, bismillah. Hello? To waya da alama wayan Malam Abdallah ta yanke. Muna godiya sosai da ƙoƙarin bayar da gudunmawa. Na'am, to.
Bangare na biyu, gafata malam, wanda suka fahimci wanga ɓangaren na farko suna neman su bujirewa maganar ma'aiki, tunda yana cewa ku zo in rubuta muku, suna cewa a'a, ka a rubuta mana littafin Allah. To wanga ɓangare na biyu sai suke rigima da wanga, suke cewa ya za ku ce haka, ku ba ma'aiki, mu kusanta zuwa ga ma'aiki, qarribu yaktubu lakum, ku kusanta zuwa ga ma'aiki ya rubuta mamu, ya rubuta muku littafin da ba za ku ɓace ba.
Na'am, to afwan malam, muna da mai kira. Na'am, salamu alaikum Malam Isa, barka da zuwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Malam Isa, barka da zuwa.
Hello?
Na Malam Isa, wa alaikum salam, muna jin ka, bismillah. Malam Isa, kana tare da Alwilaya, bismillah. Hello Malam Isa, yana jin mu? To waya ɗin Malam Isa dai akwai matsala ɗin network, da alama ta yanke, sai dai muna godiya kuma muna ƙoƙarin zai sake neman mu nan gaba. Na'am. To
wannan yanayi da muke gani kenan a gidan ma'aiki yanzu lokacin da yana shirin barin duniya, ya sai fahimtar da mu cewa akwai mabiya na haƙiƙa na ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, akwai kuma mabiya waɗanda suke masu bijire mushi. Su ne suka taru a gidan ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam.
Na'am, to afwan malam. Na'am, to salamu alaikum, salamu alaikum Malam Muhammad Awal, barka da zuwa. Hello?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da zuwa.
Na'am. An tashi lafiya, ya ayyuka, ya jama'a?
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Madalla, kana magana da Muhammad Awal ne daga Kanji.
To Malam Muhammad Awal, barka da zuwa.
Na'am. Ina ma yan uwa fatan alheri. Ubangiji Allah ya sa tashi lafiya.
To ilahi, ilahi wa rabbi.
Na'am.
Na'am. To me za a ce akan shiri ɗin, ko akwai wani saƙo? To da alama, hello, hello? To da alama wayan shi ma Malam Muhammad Awal ta yanke, duk da ya isar da saƙon alheri ga 'yan uwa. To muna godiya sosai, muna godiya ƙwarai. To gafata malam.
Na'am. Yawwa, ci gaban riwaya kenan sai take fahimtar da mu irin yanayin da gidan ma'aiki ya samu kanshi, ko mu ce ma'aiki kan kanshi sallallahu alaihi wa sallam ya samu kanshi a gaba ga sahabban da wasu suna goyon bayan ya ida kammala saƙon da yake son ya isar zuwa gare su, wasu kuma suna ƙin wannan saƙon da zai fito daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sai suke da gima, wannan su ce mu kusanta ya rubuta, wasu kuma suna ce a'a, bai san ma abin da yake ba, rashin lahiya ta yi tsanani ne a gan shi. Saboda haka kenan littafin Allah yanda ga yanan muna da shi ya ishe mu.
Subhanallah.
Shine wa minhum man yaqulu ghayra dhalik falamma aktharu lagwa, lokacin da suka cika yawan wasanni, kamar maganganun ya zama ana hayaniya da yawa, wal ikhtilaf, da wannan sabanin.
hayaniya haka,
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a lokacin ne manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam sai yake cewa qumu.
Na'am.
Wanda yake nuna cewa ya san abin da yake ko bai san abin da yake ba.
Ya san abin da yake.
Ya ƙara Babu abin da za mu iya fahimta wai na ma'aiki cikin maganganun nan wanda manzon Allah wai bai san abin da yake ba ne.
To malam, muna da mai kira. Assalamu alaikum Malam Sani Ma'az, barka da zuwa.
Malam Muhammad, barka da yau.
Aha, ya ƙoƙari, ya juyayi?
Ya alhamdulillah, ya ƙoƙari, ya lamura?
Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
A farko ina gaishe da Malam Muhammad Awwal.
To malam yana jin ka, yana amsawa, yana
Ni ma ina gaida ku malam.
Na biyu ina jaje ga Annabi Muhammadu da zuriyar gidansa.
gaishe. To na'am.
Muna jaje ga dukkan muraji'anmu da babban marji'inmu Malam Ibrahim Yakubu Arzaki.
Na'am, to Allah ya fito
Da fata Allah ya girmama ladansa, ya kan mahaifansa, ya raya gaban shi da bayan shi.
Billahi ya rabbi.
Ina ma 'yan uwa jinjina ta musamman.
Na'am.
Da gaisuwa da nuna abin da suke yi da gaske suke yi.
Na'am.
Al'ummarmu kuma mun sami abin da muke kira juriya da sabati da haƙuri.
Na'am.
Saboda dama abin da ya faru a yau shine ma'anar Ashura.
Na'am.
To Ashura ɗin kenan.
Na'am.
Dama kuma babban abin da su suke da buri jahiliya su buɗe ido su ga babu wani mutum wanda yake motsi musamman a ɓangaren Malam Ibrahim Zakzaky.
Na'am.
Yau kuma 'yan uwa sun nuna a masu su 'ya'yan Imam Hussein ne na halak.
Na'am.
A al'umman da muke tare da su dama a wannan da ake akwai mutanen da
Na'am, na'am.
Wannan rana ita ce ta tabbatar ma da Hussein kwanan duniya da kai Imam Hussein yana da masoya.
Na'am.
Waɗanda duk suka fito dama a irin ranar dama sun fito ne su fuskanci abin da Imam Hussein. Kuma alhamdulillah masu rabo daga cikin sun samu, saura mu kuma 'yan jira.
Na'am.
Waɗanda suke ganin za su iya wannan tafiya ɗin to su ɗaura ɗamara. Amma dai mu ba za mu fasa abin da muka fahimta ba. Su ma kan su fasa abin da Allah zai ya tabbatar da shi ne.
Na'am.
Amma lallai muna taya ƴan uwa murna ƙwarai kuwa da take wanda suka yi da waɗanda suka samu shahada. Kuma dama ba kowa da kowa ake ba shahada ba.
Na'am.
Idan waɗannan da suka yi shahadar a yanzu za ka bincika ka ji labaran su, zaka duk wanda ya fita dama zai shiga maka cikin shahidan nan. Wanda ya ce yau zan yi shahada ko kuma yau ranar shahada ce. Ni na tafi zan dawo.
Na'am.
Farki da Allah ko sai da Zahara ko da Amirul Mu'minin ko da wani daga cikin wannan tabana kuma nan ma ba tsira ba shi na wata ta zuwa.
Na'am.
Muna ga dukkan yan kuma muna murna ga dukkan yan uwa, kuma yan uwa su saki da cije, nasara tana zuwa insha Allah. An yi kashe Imam Hussein a Karbala a yayin da ba kowa ya kiran halmin Nasirin yansarna. Yau miliyoyin mutane ke amsa haka wani abu zai faru a ƙasar duk ƙarfin mutum sai shi a tagajiyar da
To muna godiya sosai Malam Sani Ma'azu.
Salamu alaikum wa
Wa alaikum salam. Muna godiya ƙwarai, mun gode sosai. Na'am. To Allah ya gafarta malam. Mun dawo zuwa ga
Na'am. To wannan shine ƙarshen zuwa nan hadisin da yake ƙara tabbatar mu da cewa maganar mutanen farko wanda suke mukhalafar ma'aiki ta bayyana cewa suna akan kuskure.
Na'am, to kuma lokaci ya ɗan taho, bai wuce saura minti 2 ba.
Yawwa. To wannan maganar kenan kamar da abin da makaranta tana fahimtar da mu cewa suna cikin kuskure, musamman ta yadda suke siffanta ma'aiki wai rashin lafiyar shi ne ta yi tsanani, saboda haka bai san abin da yake faɗa ba kenan. Suke ganin su suka fahimci menene ya dacewa a wannan lokacin. Kadiba sai yadda suke nuna ma'aiki kamar ma'aiki shi bai san da littafin ba, ai ya san da shi.
Shi ne ma aka aiko da littafin ba su ba.
Aha, shi da aka aiko da shi. To ku za ku nuna cewa ku kuka san littafin yana nan.
Su da aka zo a faɗi a sanar da littafin, su sun fi wanda aka aiko da littafin sanin muhimmancin shi.
Wai sanin muhimmancin shi. Ka duba wannan abin da
Da iya wadatuwar da za su yi da littafin.
To yanzu irin waɗannan sahabban, irin wanga sahabbai ne ai, tunda gidan ma'aiki suke. Yanzu irin wannan su ne abin goya ma baya? Ya ku masu kallo masu hankali, irin wannan mutanen su ne kamata a goya ma baya? Wanda darasi na gaba za mu ƙara bayyana mutane su wane ne. Sun cewa abin da ake faɗa ɗin nan hakika akwai shi, kuma mu abin da muke kira akan shi, musulmi su samu shari'a mai kyau. Ku zo ku samu ku hau bisa kan hanyar da idan kuka hauta ba za ku karkace kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake faɗa, la tadillu ba'dahu. Tunda mu muna son mutane ne kan zama masu bata, mu zamo kan yadda muke ta addu'a kullum in muna sallah, ihdina siratal mustaqim muke cewa cikin suratul Fatiha. To kullum wannan addu'a da muke yi, to ina istijaba ta yake? Istijaba ta yana tabbata, karbuwarta addu'a nan da muke yana tabbata lokacin da za mu zo mu karanta irin wanga haqa'iq, mu bambance tsakanin mutane na ƙwarai daga mutane na banza. Kamar da Imam Ali yake cewa ka fara sanin gaskiya tukun, sannan ka san su waye suke aiki da gaskiya.
Halin gaskiya.
Shine hankali ai ko.
A'rif al-haqqa wa a'rif mi ahlahu. Ka fara sanin mecece gaskiya. Saboda ita innal haqqa wal batila, ita gaskiya da banna ba a iya sanin su mi bin rijal. Ba iya sanin gaskiya da banna, la yu'rifani bin rijal. Saboda haka nan mu kiran da muke yi, kamar da Imamu Ali yake mun magana da hankali, mu zama masu neman gaskiya ta kuma san inda take. To duk wanda ya zo ya aikata wannan gaskiya, to shine namu.
Na'am, to muna godiya sosai mana, Allah ya saka da alkhairi. Kuma lokaci yayi, anan ne za mu tafi, sai kuma in Allah ya kai mu gobe sai zama mun dora daga inda muka tsaya. Muna godiya ƙwarai. To masu kallon mu masu girma, da yake lokaci yayi, anan ne muka zo ƙarshen wannan zama, sai kuma idan Allah ya raya mu zuwa gobe sai zama mun ɗora daga inda muka tsaya. Muna godiya da gudunmoyi da ake ta bayarwa na kira, kuma muna neman afuwa, muna ƙara ba da haƙuri na matsalar network da ake ta samu. Sannan muna isar da ta'aziyya da abin da ya shafi shahadan 'yan uwa da suka yi shahada. Muna ta'aziyya ga dangi, kuma Allah ya ba da lada, sannan kuma Allah ya karɓi shahadan su, ya riskar da su da shahada da shuhada ɗin Karbala, kamar yadda suka fito domin goyon baya da kuma nuna kasancewarsu tare da gidan manzon Allah da ɓangaren Imam Hussein alaihi salam. Masu rauni Allah ya ba su lafiya. To muke ce muku wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
بتربتك يعفر جبينه، انت مصباح الهدى وبيك اهتدينا، للنجاة محبتك صارت سفينة، لعوفك سيدي عمره خسارة.